Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddarata kashi na 47 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Anti ce tsaye a bedroom ɗinta tare da Anisa da ke zaune gefen gado tana kallonta. Ba ta daɗe da dawowa daga gidan ba tun fitar da ta yi bayan Hajja ta tarwatsa mitin ɗin ɗazu. Anti ta zuge jakarta bayan ta dawo abin da za ta ɗauka a ciki, sannan ta dawo kusa da Anisa ta zauna. Ta ajiye mata kwalaban turarruka uku a gabanta ta ce, "Kin ga wannan, sai bayan mun koma asibiti ko zuwa gobe sun ƙara tabbatar miki babu wata matsala. Sannan bayan kin koma gida sai ki yi amfani da su." Anisa ta ce, "A'a, kawai gwara a yi sabon ɗinki, anti. Ni ina ji a jikina ba daidai nake ba." Da mamaki anti ta ce, "Kamar yaya?" Anti ta ce, "Ni dai kawai a yi hakan, ko nawa ne zan biya ai." Anti ta taɓa baki ta ce, "To shi kenan. Amma wallahi Aliyu ya yi mugun raina miki wayo. Sannan ni ban ga laifinsa ba, ke ce babbar wawuyar da kika yadda wai yana da matsala. A gidan uban wa yake da matsalar? Mutumin da har gidansa kin sha zuwa ki kwana. Ko ke duk zuwan da kike gidansa Abuja kin ga alamar yana da matsala." Anisa ta taɓa baki ta ce, "Ban taɓa ganin haka ba wallahi. Kawai shi dai ba zai iya ba saboda abin da ya sa ba zai iya kasancewa da ni ba wai gudun saɓon Allah, amma ba don ba shi da lafiya ko wani abu ba. Amma babu abin da baya min ai. Ce min yayi wai kwanan nan ya samu matsalar." Anti ta ce, "Wallahi ni ban yarda da ƙanwar wannan tashi ba, don ita ma waye bai san tana shige-shige ba. Ƙila ta je ta hango aikinmu ne ta sa aka lalata, shi ne yake ta miki hanya-hanya." Anisa ta ce, "To ai da kin tambayi inda kika je ɗazu." Anti ta ce, "Wallahi na manta shaf ban tambayi mutumin ba, amma akwai wani da zan kira anjima a Benue zai sanar da ni komai. Yanzu kuma sai ki ƙirgo 30,000 na turaren nan ki ba da." Anisa ta ce, "Ina na gansa anti? Har yau fa na ce miki kuɗin nan da kika ce in tambaye shi sai mun yawo da hankali yake. Ya ce yau gobe, ya ce gobe." Anti ta ce, "Rabu da shi don ubansa, za mu yi maganin shi ba da daɗewa ba. Muna nan da ke sai akawun ɗinsa ya dawo hannunki gaba ɗaya." Ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin aka yi, anti ta jawo filo ta ture ƙananan kwalaban turaren a ƙarƙashi, da sauri aka buɗe ƙofar. Abu Turab ya shigo da sallama kansa a ƙasa. Haɗiyar anti ta ta miƙe ta ɗau hijabinta ta saka ta shimfiɗa darduma ta hau sallar isha. Anisa da ya sai wani cika take tana batsewa tana danna waya. Ya ja stool ya zauna ya fiddo nasa wayar yana dannawa yana ta zaune har anti ta idar da sallah. Sannan ya kalle ta ya ce, "Ina yini?" A taƙaice anti ta ce, "Lafiya lau. Sai yanzu ka ga damar shigowa bayan ina ganin sanda ka shigo gidan tun kafin magariba." Yana kallon ta ya ce, "Ɗakin Ummi nake ai." Anti ta ce, "To ya yi kyau. Ai da baka fito ba ka dawwama a can ɗin." Shi dai bai ce mata komai ba. Ta ɗau carbinta tana ja. Bayan 'yan sakanni ya ce, "Dama zuwa ne in ba ku haƙuri anti akan abin da ya faru. Ni ba na nan lokacin da Anisa suka samu matsala da Hajja. Ban ma san me ya faru ba har yanzu. Na kuma ba ta haƙuri tun a daren jiya amma ta ƙi saurara ta ta yi wucewarta." Anisa ta katse shi a fusace ta ce, "Wallahi ƙarya ne anti, da bakinsa ya umarce ni da in tafi." Kallonta Abu Turab ya dinga yi ya ce, "Ni nake miki ƙarya?" Ta ce, "To tun da baka ji kunyar yin ƙaryan ba, ni ce zan ji kunyar ƙaryata ka Aliyu?" Anti na kallon Abu Turab ta ce, "Ni tambayar da zan fara yi maka nan shi ne. Me wacce dabbar ta je yi gidanka tare da Hajja?" Da mamaki ya ce, "Dabba kuma? Ai Allah ma bai ce a siffanta mutum da dabba ba." "Dabba fa kika ce." Anti ta ce, "Oh, ni za ka ma wa'azi? To na ce mata dabbar, sai ka yi yanda za ka yi yanzu.
Ƙanwar uwarka ce ita ɗin ko ta ubanka? Ko uban me ya haɗinka da ita za ka ce kar in kira ta da dabba? Ka bani amsar tambayata. Uban me ya kai ta gidanka, Aliyu? Cikin tsawa ta ƙare maganar. Ya sauke idonsa ƙasa ya ce, ni ma ganin ta kawai ne tare da Hajja, ni ma ban sani ba. Anti ta miƙe tana tafa hannu ta ce, to ta yi zuwan farko, ta yi na ƙarshe. Duk ranar da ƙauyancinta da gidadancinta ya sake kaɗa ta tafi wani ma ba Hajja ba zuwa gidanka. Dama na ce tana shigowa Anisa ta kira ni. Zan kuma ɗau makullin mota in fita in je gidan. Sai kuma na yi mata abin da har ta koma ga Allah ba za ta manta ba don ubanta. Duk ranar da ta sake gigin zuwa gidan Anisa, wallahi sai na lahira ya fi ta jin daɗi. Sai na wulaƙanta ta wulaƙanci mafi muni. Sai na mata tozarcin da har jikokinta sai ta ba labari. Abu Turab kallon anti kawai yake ko ƙiftawa babu. Can dai ya ɗauke kansa cikin ɓacin rai. Anti ta ci gaba tana cewa, idan ba kwaɗayi da jakanci ba, uba me zai sa ta yi sha'awar komawa gidan da aka sake ta ta fito? Me zai kai ta? To wallahi ta kiyaye ni, bani da kyau. Idan ta ci gaba da shiga gona ta sai na sa ta bi duniya, ni ba imani ne da ni ba Alkur'an. Su Ramla 'yan iyayi da suka ga za su iya riƙe ta su ci gaba da riƙe ta ɗin. Amma duk ranar da gidadancinta ya faɗa mata ƙarya ya kai ta gidanka, to kuwa ranar za ta yi da na sanin haifo ta da matsiyatan iyayenta suka yi. Miƙewa Abu Turab ya yi ya nufi ƙofa. Anti ta ce, gidan uban wa za ka? Ina magana, Aliyu. Aliyu, ba da kai nake ba. Buɗe ƙofar ya fice ya bar musu a buɗe, ko kullewa bai yi ba. Anti ta bi shi da kallo baki buɗe har ya fita ƙofar falon gaba ɗaya. Abu Turab na fita ɓangaren Ummi ya koma. Ummi na kallonsa ta ce, ka je ka ba ta haƙurin? Kasa ce mata komai saboda yadda zuciyarsa yake ta farfasa. Ummi ta lura da yanayinsa ta ci gaba da aikinta da take yi kawai. Bayan kusan minti 3 ya ce, Ummi, kira Anisa ki ce ta same ni a mota. Idan kuma bata fito ba zan yi wucewa ta. Ummi ta ce, ka kira uwar ɗakin nata ka gaya mata mana. Ba ita ta fi kusa da Anisar ba? Sannan ina ce ma ɓangaren ta take. Abu Turab ya miƙe ya ce, next weekend idan na dawo zan zo in ɗauke ta insha Allah, sai da safe. Daga haka ya nufi ƙofa. Ummi ta ce, Aliyu. Tsayawa ya sai kuma ya juyo ta ce, ka gaya min me ya faru. Ya ce, Ummi, kawai ba na son abin da anti take yi, ina raga mata ne kawai saboda Abba. Amma idan ta ci gaba da shiga gona ta ko wallahi komai zai tonu. Ta fara isa ta. Ummi ta riƙe haɓa tana kallonsa da mamaki, a ranta kuwa cewa ta yau kuma. Can ta ɗan yi murmushi ta ce, to me ya haɗa ka da uwar ɗakin taka? Dama ana jin kanku ashe? Abu Turab ya ce, kawai dai ta daina shiga cikin rayuwata kawai. Zan jira a mota ki kira ki gaya musu. Idan kuma bata fito ba wucewa ta zan yi sai da safe. Daga haka ya fice daga ɗakin. Ummi ta bi shi da kallo. Ɗaukar wayarta ta yi ta shiga kiran anti. Anti na ɗaga ta ce, Hafsa, ki turo min Anisa. Anti ta wani kwaɓa baki ta ce, Anisa kuma? Ummi ta shiru bata ce komai ba. Can anti ta ce, to dama sallah take, bari ta idar. Ummi ta katse wayarta. Sai bayan minti 6 Anisa ta shigo falon Ummi ta zauna saman kujera ta gaida Ummi. Ummi ta amsa ta ce, ki je ki saka hijabin ki, ki ɗau jakarki, mijinki na jiran ki a mota. Sai kuma a yi ta haƙuri. Shi dama zaman aure ɗan haƙuri ne, kowa haƙuri yake. Ke kuma sai ki gyara duk abin da baya so, shi ma zai gyara insha Allah. Hajja kuma ba lallai za ki sake ganin ta a gidan nan ba ma. Ki yi haƙuri ki a gidanku ba ma. Ki yi haƙuri ki bi mijinku ku tafi. Anisa ta yi ƙasa da kanta, bayan wani ɗan lokaci ta ce to, sannan ta miƙe ta nufi ƙofa. Ummi ta bi ta da kallo har ta fita. Tana komawa ta sanar ma anti yadda suka yi da Ummi tana taɓa baki. Anti ta ja wani dogon tsaki ta ce, to ba za ki je ba wallahi. Ita wa za ta tsomo baki cikin lamarin nan, ina ruwanta? A cikin kayan miya wace ce ita a lamarin Aliyu? Anisa dai sai taɓa baki take. Can ta ce, kin san me anti, tun da har kira na ta yi ta mun magana ki bari kawai in ji, kar ta saka na a baki. Anti ta ce, ta saka 'ya'yanta a baki dai baki ba.
Kamar tana wani taɓuka abin kirki a lamarin Aliyu da za ta wani tsomo baki a wannan kes ɗin. Ta ma ji da mugun abin da ke cinta kullum a zuciya mana da shiru-shirun da take na algungumanci. Anisa ta miƙe ta ce, ko kayana ma ba zan ɗauka ba anti, zan dai tafi da turarurruka a cikin handbag. Anti ta ce, to ya zancen zuwa asibitin gobe? Ni fa dalilin da ya sa na ce ba za ki tafi yau ɗin ba kenan. Anisa ta ce, sai in taho idan ya koma aiki gobe da safe. Na san da sassafe zai wuce Kano ai. Yawanci yanzu haka yake yi. Ba na son waccan matar ta ce na mata rashin tarbiyya. Amma da sai in tsaya. Anti ta ja tsaki ta zauna gefen gado ta ce, dama goben ki zo da wuri. Kin ga daidai kenan. Kafin ya dawo wani weekend ɗin an yi duk abin da za a yi a wuce wajen. Anisa ta saka hijabinta ta zuba duk turarrukan a jaka sannan ta yi ma anti sai da safe ta fita. Har suka isa gida Abu Turab bai ce ma Anisa komai ba, ita ma haka. Banda danna wayar ta babu abin da take. Ta sauka a motar ta bi bayansa zuwa cikin gidan. Zaunawa falo yayi yana ƙara da na sanin furnitures da aka zuba ma Anisa a ɓangarensa. Ko kallonsa ba ta yi ba, ta haye sama ta wuce ɓangaren nashi. Kwafa ya miƙe ya haura sama ya buɗe ɗakin da su Hajja suka sauka ya shiga ciki. Tsaf Hajja ta gyara ɗakin kafin su fita neman Jidda ɗazu da safe don cewa ta babu inda za ta tafi ba ta gyara ɗakin ba. Haka kawai ta shiga haƙƙin tsafta. Har banɗaki sai da ta wanke, banda ƙamshi babu abin da yake. Cire kayansa ya shiga banɗakin da ke cikin ɗakin bayan ya yi wanka ya jima zaune ɗakin kafin ya sauko downstairs ya shiga kicin. Har sannan kicin ɗin fes tun gyaran da Jidda ta yi masa. Ya dinga bin kicin ɗin da kallo kafin ya ɗau mug ya tafasa ruwan zafi ya haɗa shayi ya fito. A falo ya sha shayin yana ta zaune har kusan ƙarfe 11 kafin ya miƙe ya wuce sama. Babu yanda ya iya ya nufi ɓangarensa don ɗaukar jallabiyarsa. Anisa ce durƙushe a ɗakin hannunta riƙe da ƙaramin tawul tana goge turarurrukan da suka fashe da sauri. Har wani rawa hannunta yake, jakarta ta ɗauka za ta ciro caja ba ta san a buɗe yake ba, duk kayan ciki suka jirkice ciki har da turarrukan da anti ta ba ta ɗazu wanda nan take biyu suka fashe. Wani ƙamshi ya gauraye ɗakin, tana ganinsa ta miƙe da sauri ta wuce banɗaki da towel ɗin, ya bi ta da kallo. Makulli Anisa ta sa a ƙofar banɗakin bayan ta shiga gabanta na faɗuwa ta ajiye towel ɗin a ƙaramin bucket. Ta tara ruwa ta ɗau sabulu ta fara wanke hannunta ba ji ba gani. Ƙarasawa Abu Turab yana jan ƙafa ya zauna a gefen gado. Har bayan minti 15 Anisa bata fito daga toilet ɗin ba. Miƙewa ya ɗau jallabiyarsa ya fita a ɗakin sai da Anisa ta tabbatar hannunta baya ƙamshin turaren. Sannan ta buɗe ƙofar bayin a hankali tana leƙo ɗakin. Ganin baya nan ta sauke wani ajiyar zuciya ta fito, dama kayan bacci ne jikinta. Ta ɗau wayarta ta jona sannan ta kashe wutar ɗakin ta yi kwanciyarta. Har ƙarfe 1 saura Abu Turab bai yi bacci ba, yana dai kwance da abin da ya dame shi. Idan ya juya da baya side ɗin gadon sai ya sake komawa ɗaya side ɗin, lokaci ɗaya ya miƙe zaune ya dafe kansa. Sai kuma ya sauka saman gadon ya buɗe ƙofa ya fita ya sauka downstairs ya wuce kicin ya jona ruwa a kettle. Yana ta tsaye yana kallon kettle ɗin sai kawai ya kashe socket ɗin ya wuce sama ɓangaren sa ya nufa. Bayan ya shiga falon ya ƙarasa ya buɗe bedroom ɗinsa. Hannu ya kai jikin bango ya kunna switch ɗin ɗakin, bacci take hankali kwance, ya kashe switch ɗin ya ƙarasa gun gadon ya hau cikin. Cikin bacci Anisa ta ji kamar hannu a jikinta, ta buɗe ido a hankali. Lokaci ɗaya ta miƙe ta ce, me haka kaftin? Zaro ido ta yi tana ƙoƙarin tura shi ganin abin da yake shirin yi. Wai mene kaftin? Me yake damun ka, me kake? Rungume ta yi jikinsa yana sauke numfashi ya ce, ina buƙatar ki yau. Sosai gabanta ya faɗi ta fara tura shi duk ƙarfinta tana cewa, period nake fa kaftin. Gani ta kamar yana son ya tabbatar da abin da ta faɗa.
Bata san lokacin da ta fashe masa da kuka ba, tana turjewa ta ce, "Don Allah ka bari kaftin, me za ka wani taho min kamar wata akuya bayan ni ban." Bata samu ƙwarin damar ci gaba da magana ba. Da farko gani take kamar za ta iya ƙwatar kanta a gunshi, amma ya gwada mata ba ƙarfinsu ɗaya ba. Hakan ya sa ta fara masa magiya, tana ba shi haƙuri hankali tashe, tana ce masa ita ba ta so, amma kamar bai ma ji abin da take cewa ba. Anisa ba ta taɓa shiga tashin hankali da firgicin da ta shiga lokacin ba. Banda rawa babu abin da jikinta yake, tana haɗa shi da Allah ya bari. Cikin minti 10 komai ya faru. Tunda ya koma gefenta take satar kallon shi, tana shashsheka tana kukan tsoro. Ga zuciyarta da take ji kamar zai faɗo don bugawa. Ga shi ita ba ganin fuskarsa take ba balle ta ga yanayinsa. Ita dai har ta gaji da satar kallon shi tana kuka, ganin kamar ma bacci yake don ko motsawa bai yi ba balle ya kalli inda take. Ta lallaɓa ta matsa kusa da shi za ta taɓa shi, sauka ta ga yayi daga saman gadon tun kan ta taɓa shi ya nufi ƙofa. Ta bi shi da kallo, gabanta na ci gaba da bugawa, sai da ya fita ta fashe da kukan gaske na tashin hankali. Abu Turab na komawa ɗakin da ya fito ya samu kulli ya shiga banɗaki da sauri, gaba ɗaya cikinsa hautsinewa ya yi. Har kusan asuba Abu Turab bai yi bacci ba duk da sallar da ya ɗau lokaci yana yi. Bayan asuba yana zaune ya faɗa tunani, sai kuma ya ɗau wayarsa ya dialing lambar Ahmad. Ahmad ya shigo ɗakin kenan dawowarsa daga masallaci. Ya nufi wayarsa da mamakin wanda ke kiransa a wannan lokacin. Ganin Abu Turab ne ya ɗaga ya kai kunne daga ɗaya ɓangaren. Abu Turab ya ce, "Good morning." Ahmad ya ce, "Morning." Abu Turab ya ɗan shafa kansa ya ce, "Dama ina son maka tambaya ne." Ahmad ya ce, "Ina jin ka." "Ina son na san wani abu dangane da budurci." Buɗe ido Ahmad ya yi sosai ya ce, "To," sai kuma ya kalli Ramla da ke zaune saman darduma. Ƙofa ya nufa ya ce, "Ban gane tambayar ka ba." Abu Turab ya ce, "Me baka gane a ciki ba?" Ahmad na fitowa falo ya nemi kujera ya zauna. Abu Turab ya ce, "Da gaske ka bani amsar tambayata don Allah." Ya ce, "Ba wai wani abu ba ne, ina mamakin matuƙin jirgin sama da tambayar ne." Bayan Ahmad ya gama mai bayani dalla-dalla ne yake ce mai, "To ya ake gane mutum macen an taɓa saduwa da ita?" Ya ce hakan ba wani abu mai wahala ba ne, mutum da kansa zai gane. Katse shi Abu Turab ya yi ya ce, "Na gode, sai an jima." Ahmad ya ce, "Amma wannan tambayoyi na me?" Abu Turab ya ce, "Ƙarin ilimi." Ɗan murmushi Ahmad ya ce, "Okay." Abu Turab ya ce, "Sai an jima." Daga haka ya katse wayar ya jefar a gefensa ya jinginar da kansa a kujera. Sai kusan ƙarfe 6 ya tashi ya wuce ɗakin da ya kwana ya yi wanka. Zaune ya gefen gado yana tunanin ta yaya ma zai shiga ɗakin sa ya abin da zai ya ɗau kayansa ba tare da ya kalli Anisa ba. Ganin lokaci na ta wucewa kuma direbin zai yi zuwa Kano, ya miƙe ya wuce ɓangarensa kawai. Anisa na kwance kan gado ta duƙunƙune cikin bargo, tunani iri-iri a ranta. Bata san ya yanayinta da Abu ya haɗuwarsu da Abu Turab zai kasance ba yau. Kowane hukunci zai ɗauka a kanta oho. To amma ta ya ma zai gane ita ba budurwa ba ce ba bayan tana da tabbacin bai taɓa kasancewa da wata ba balle a ce ya bambance. Sannan ma duk da rashin hakan nata sai ta ji azabarsa, kenan dai a matsan take kuma ba lallai ya gane ba. Ita dai kaɗai take ta tunani kala-kala. Kana ganin ta ka san gaba ɗaya a dame take. Duk irin burin da ta ci na yadda haɗuwarta da shi zai kasance ya wargaje, ko armashi abin babu banda azaba. Tsoro da tashin hankalin me zai biyo baya. To amma duk da haka ita ta san ai ba baya ba ce. Shi dai kawai ba ya samu abin da yake so ba, ina ruwansa da yadda ya same ta. Ƙila ma bai gane komai ba, ita ce ke ta damun kanta.
Ta ina zai sani? Abu Turab da ya shigo bai ko kalli saman gadon da take ba, ya wuce gun kayansa. Ta bi shi da ido tana tunanin abin da za ta ce masa. Lokaci ɗaya ta fara shishshikar kuka. Ya ɗau kayansa da jakar laptop ɗinsa ba tare da ya kalle ta ba still. Ganin zai fita, cikin rawar murya ta ce, "Naka tukwicin kenan?" Tsayawa ya juya ya kalle ta ya ce, "Kika ce me?" Shiru ta yi, gabanta na mugun bugawa. Tana kallon shi daga kwancen da take kamar 'yar mage. Ya yi wani murmushi ya ce, "Na yi fatan haka, amma kuma sai na ga an ha'ince ni. Na yi nadamar abin da na jiya." Cike da ƙarfin hali ta miƙe zaune ta ce, "Waye ya ha'ince ka? Ta yaya kuma, kaftin? Wani irin magana ne?" Sai kuma ta fashe da matsanancin kuka, ta girgiza kai ta ce, "Amma ka bani mamaki, yanzu so kake ka ce min maza nake bi ko me? Dama ashe baka fi kowa sanin halina ba, kaftin. Bayan kai ka ga alamar akwai wani wanda nake kulawa har muka yi aure?" Sai kuma ta ƙara rushewa da matsanancin kuka ta ce, "Tunda nake ban taɓa zina da wani ɗa namiji ba, Allah shaida. Idan ina yi kai ma da ka sani, ai dan irin wannan abun ba zai ɓoyu ba. Ba ni da wanda nake kulawa da ya wuce kai. Me na maka da za ka saka min da irin wannan abin da ka kusance ni?" Abu Turab bai ce mata komai ba, ya juya ya fice daga ɗakin. Ta bi shi da kallo tana haɗiye abu da ƙyar. Bayan ya shirya, ko sallama bai mata ba, ya fice daga gidan cikin motarsa yana direbin, ya ƙara dialing number Ahmad. Bayan Ahmad ya ɗaga ya ce, "Ina da wasu tambayoyi fa." Ahmad ya ce, "To shi kenan, ina jin ka, Abu Turab." Ya ce, "Ka ce ba kowa yake zubar da jini ba, haka ko?" Ahmad ya ce, "Eh." Abu Turab ya ce, "Amma to ya idan ka samu ka kasance ba tare da wahala ba, me hakan yake nufi? Ana samun irin wannan case ɗin ne?" Ahmad ya ce, "Gaskiya ba a samu. To koma wace ce ta taɓa kasancewa da wani?" Shi ma dama abin da ya yi tunani kenan. Abu Turab da ya shiru yana sauraron sa. Ahmad ya ce, "Bari in gaya ma wani abu. In dai mace ta taɓa kasancewa da wani kafin ta yi aure, to memory ɗin wanda ta saba da shi ɗin ne kullum zai zauna a ƙwaƙwalwarta. Da ƙyar ta iya rabuwa da shi, duk da fa ba ga mijinta. Yawancinsu ba sa iya tsayawa a iya aure. Dole za ka ga suna bin wani a waje. Kamar haka, ko da sun ɗau rantsuwar cewa sun tuba, to ina gaya maka na 'yan shekaru ne za su koma idan ba Allah ne ya so su da rahama ba." Shi dai Abu Turab bai ce komai ba. Ahmad ya ce, "Yanzu ka gane?" Abu Turab ya ce, "Na gode, ina hanyar Kano ma, thank you. Sai an jima." Ahmad ya ce, "To shi kenan." Katse wayar ya ci gaba da tuƙinsa. Tun da Anisa ta ji fitar motarsa a gidan, ta hau kiran anti. Anti na ɗaga ta fashe da kuka ta ce, "Anti, na shiga uku." Anti da ke kwance kan gadonta ta miƙe zaune da sauri ta ce, "Me ya faru?" Cikin kuka ta ce, "Wallahi kawai daren jiya Aliyu ya far min. Duk yadda na yi ƙoƙarin dakatar da shi hakan bai yi ba har sai da ya yi." Anti ta buɗe baki ta ce, "Yayi, to sai aka yi a yanzu?" Tana kuka ta ce, "Tun jiyan ya ƙi kula ni, bai ma kwana ɗakin ba. Sai yau da safe ya zo ɗaukan kaya ya ce min na ci amanarsa. Kin ga wallahi yanzu ma haka ya tafi Kano, ko sallama bai min ba." Anti ta saki salati ta ce, "To garin ya hakan ya faru? Garin ya kika yadda kin san halin da kike ciki, Anisa?" Kuka kawai take ta ce, "Wallahi takura min yayi, anti, da ƙarfi. Na yi ƙoƙarin ganin hakan bai faru ba, amma ni ba ƙarfinmu ɗaya ba." Anti ta ce, "Tab ɗin, to ni yanzu me zan ce?" Anisa ta dinga goge idonta, ko da wasa ba ta ce ma anti turaren da ta bata ya fashe ba. Anti ta ce, "To abin da zai faru, duk inda za ki nemo kuɗi ki nemo a samu a rufe bakinsa kawai." Anisa ta ce, "Sai in ɗau zinari na in sayar, Ba zan iya zama Aliyu zai rabu da ni ba. Gaskiya ina son shi sosai anti. Anti ta ce ya rabu da ke, ji wani mugun alƙaba'i. Ke fata yake ya rabu da ke ma kenan. A kan wannan ɗan abin zai rabu da ke kamar wacce ta kashe mutum. Mata nawa ne ake aurar da su babu budurcinsu kuma suna zaune ƙalau da mazajensu. Rabu da ɗan iska zai ma sauko ne. Ke dai kawai ki siyar da zinarin ki turo min da kuɗin a tura Benue. Anisa ta ce to. To anti yanzu zan fita kasuwa in sayar sai in tura miki kuɗin. Anti ta ce to yi maza kar ki wani damu abinki. Ubansa ma ya yi haƙuri da hakan balle shi gantalalle. Shaf mancewa zai yi idan na sa a yi aikin. Anisa ta ce to na gode anti, bari in je zan kira ki. Anti ta ce to yi maza. Daga haka ta katse wayar. Ko wanka Anisa ba ta yi ba tun daren jiyan balle a je ga sallah. Ta saka doguwar riga atamfa ta zumbula hijabinta sannan ta saka zinarin a jaka ta fita daga gidan. Ta yanwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam mu kwana lafiya.